Da Maulana Allama Said Ibrahim Zakzaki da 'yan uwa muminai kasatan Ahlul bisa wannan musiba na shahada na Abu Abdullahi Hussein, kamar da zuriyar manzon Allah. A daidai irin waɗannan kwanaki, 8 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, ya zama na duk musibar da musulmi suke ciki a duniya da kanan ne ta samu asali. Kashe Abu Abdullahi Hussein babu wani bala'i da ya kai wannan. To kamar yadda yake a yau za a yi magana ne akan wanda yake jika abin manzon Allah, jikan sai da zaga jikan Imam Ali, wanda yake kuma ɗa ga Imam Al-Hassan Mujtafa, wato Al-Qasim, wanda shi wannan Al-Qasim shi ne mafi ƙanƙantar shekaru waɗanda aka mubalaga da su a filin Karbala. Yana da ƙarancin shekaru kuma ya fito mubalaga kamar yadda za mu je karatun su malam. Fata mu saurara mu ji menene su malam za su ce, wanda da ɗan ɗan uwa ne, duk wanda yake harka ya san su ba wai koyi ba ne da irin gudunmuwoyin da suke ba su da gudunmuwar da suke ba wa harka islamiyya. Da haka kai tsaye zan miƙa abin magana gare shi kafin tasowarsu, mu tarbe shi da salati ga manzo da iyalan gidansa da babban murya. Masalla ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A shekara da shekaru a majalis da munasabobi daban-daban, kuma abota ɗalibai suna karanta ta a littafi. Amma abu da ke muhimmi shi ne wato ita Ashura ba tarihi ba ce wanda zama to kamar an karanta wani abu wanda ya wuce. Wannan shi sama ake cewa kulle yawmin Ashura wa kulle ardin Karbala. Me yasa ake cewa kulle yawmin Ashura? Saboda ita ranar Ashura rana ce ta faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma wannan ma'araka har yanzu duniya a fagen Ashura take. Kullum ana yin faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, amma abota gaskiya suna ƙoƙarin su tabbatar da gaskiya, kuma ma'abota ƙarya suna yin faɗa ita. Saboda haka lallai sunnar Allah ba ta canzawa. Kafin na shiga maudu'in da aka bani, zan iya duba wato wani aya da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, sunnatullahi allati qad khalat, cewa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Lallai sunnar Allah da ta gabata ba ta cikin mutum fi wallah shine irin yadda mu'aradat na tun daga wafatin manzon Allah zuwa Karbala suka zagaye mana, suka bayyana mana su a zahiri. Lokacin da ke wannan tamsiliya na Alƙasim, wallahi ina tuna min ne sai da Humai dan malam ƙaramin sai da ke zuwa neman izinin ya fita kwabo da kwabo, shi ne ƙarami. Kuma kamar yadda Alƙasim a tarihi an sami shi ne an raba kan shi, shi ma sai da Humai an harbe shi ne an fasa kan shi, ya faɗo cikin sai da Hafizahullah. Za ga sai da Zahra alaihi salatu wassalam bayan wafatin manzon Allah an zarge ta da tana goyon bayan mijinta, a hali kuma ita tana goyon baya ne ga wasiccin manzon Allah, tana goyon baya ne ga khalifa na annabi na hakika. A bisa wannan an zo gidan ya mutum 1000, Khalid bin Walid ya mutum 1000, Maula Salim Maula bin Ifra mutum 1000. An zagaye ta akan ana tuhumarta da cewa tana goyon bayan mijinta, kuma tana ɓoye wasu waɗanda suka yi wa khalifa tawaye. Wannan abin kusan shi ya faru a Zaria. Za ga ana tuhumar malama Zina ne da cewa tana goyon bayan mijinta, a yanzu kuma tana goyon bayan jagora ne, tana goyon bayan wakilin annabi ne. Abin da ke kallo kenan, wanda kamar da aka yi jikin sai da Zara aka da keta, aka zubar da aka kutse ma, aka shiga gidan da ƙarfi, haka an shiga gidan malami da ƙarfi, an fasa gidan kamar da aka fasa ƙofar gidan sai da Zara alaihi salatu wassalam. An Kona gidan malam kamar yadda aka kona gidan Sayyida Zahra alayhi salatu wassalam. An zubar da jinin Malama Zina kamar yadda aka zubar da jinin Sayyida Zahra alayhi salatu wassalam. An gane, an kashe ɗan cikin Sayyida Zahra da sai ita ma Malama Zina kashe 'ya'yanta a gabanta. An kuma kama Imam Ali, an ɗaure shi yana sallah, an ja shi a ƙasa, an tafi da shi wannan wajen shi Abubakar. Kamar haka kuma haka sai da kusa Allah shi wanda aka jawo shi aka fito da shi gidan malam sai zai zaki abin zama, kamar yadda aka kona gidan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam. An raba su da gidansu, an kai su gidan kurkuku Baitul Huzn, kamar da aka yi Imam Ali da sai ya an kada kwatanta shi da Karbala, daga an cire hannun Abul Fadl Abbas, haka an harbi malam shi ma a hannu, an harbi ya Abul Fadl Abbas a idanu, an harbi malam a idanu, an kashe yayin Imam Hussein maza, an bar mutum ɗaya da mata, an kashe yayin malam Zakzaky gaba ɗaya, an bar mashi namiji ɗaya da mata. Wani abu kwabo da kwabo wasu abubuwa da yawa na su yan uwan su a hankali za su ga kamanceceniya na waƙi a Karbala da abin da ya faru da a Zaria.